أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Dr. Aisha Bala Muhammad, matan gwamnan jihar Bauchi kuma First Lady na Bauchi, a First Sarauniya Bauchi, founder Almuhibba Foundation, Grand Patron na wato wannan kwamiti na cin zarafin yara ƙanana maza da mata. Wannan abu ya zo ne a lokacin da abubuwa suke ta lalacewa, suke ta faruwa, muke jin su a rediyo, a jarida da sauransu. A matsayinmu na matan iyayen ƙasa, wanda muna yawan meeting matan gwamnoni kowane wata 3, a kowa takan kawo irin damuwoyin da yake faruwa a state ɗinta, a ba da shawarwari wa juna. Sai kuma aka samu wato kusan haɗin kai cewa wannan fitina a wannan lokacin shi ya addabi kowane state, wato cin zarafin yara ƙanana mata har da mazan. Alhamdulillah, na tabbatar da cewa ku 'yan jarida da sauran jama'a gari za ku fi mu sanin irin wato achievement da muka yi, domin duk kusan abin da ake ana faɗe shi a gidan rediyo ko gidan TV. Kuma mun yi ƙoƙari an daƙile wannan abun kusan wato 60 to 70%, don duk inda aka ji irin wannan abubuwa yana faruwa, su waɗannan ma'aikatan namu suna iya ƙoƙarin su, ko dare ko rana aka kira su za su je, kuma suna ƙoƙari sai lallai an kamo wanda ya yi wannan aika-aikan. Sannan wanda kuma aka yi affecting shi, wato abin ya faru da shi, ana kai shi asibiti ko ana kai ta asibiti a kula da ita, a bata magani, a taimaka mata. In ta samu sauƙi ma, mukan taimaka musu da abubuwan yi wanda zai kau da hankalinsu daga yawon a waje ko kuma ma ya kai su ga shiga irin wannan hali har irin wannan mutane su same su. Ina kuma jin daɗi ƙwarai da gaske a cikin raina saboda kwamitin ta yi achieving, kuma Allah ya haɗa mu da kwamiti waɗanda suka san abin da suke. Dan kwamiti ne duka daga mutane ne na masu tsoron Allah, gefen addinai, traditional leaders kamar yadda na faɗa, da duk dai masu faɗa a ciki. Kuma dukan muna da 'ya'ya, iyaye ne mu, wai sun mu ma kakannu ne. Ba wanda zai so a ce an yi wa ɗansa haka. Don haka idan an ce abin ya faru, kowa yakan tashi iya ƙarfinsa a haɗu a tabbatar da cewa an yi abin da ya dace. Wannan abu yana sa ni in ji daɗi ƙwarai da gaske na ganin cewa tun da aka kafa kwamitin nan shekara 3 ana wannan aikin, babu wani gajiyawa, kowa yana ƙoƙari iya gwargwado, kuma muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mana. Abin da za mu ƙara kira shine mutane su sani cewa, musamman al'umma, su taimaka mana, su ƙarfafa mu da dukkan wani abin da za su ji an ɗauka ko wani doka mai zafi a kan wani, kamar yadda gashi an tabbatar da wani ya ci zarafin wani, ya walakantar da shi, ya ɓata masa rayuwa. Wani za ka ga an zo an kama shi, sai ka ga kuma abun mamaki wayansu sun fito wanda baka tsammani, an zo ana cewa a yi haƙuri. Irin wayannan abubuwa shi ya sa mutane suke ta aikata abubuwan da bai dace ba, wanda za a zo ko kuma wani a ce a ɗan gidan wane. To amma alhamdulillah, mu mun zauna, ko zan ce mun dage ƙwarai da gaske, duk wanda ya yi wannan abu, ko kai waye, dole ne a hukunta ka, saboda waɗansu ma su gani don kada su zo su shiga cikin irin wannan. Sannan muna ƙara jan hankali duk wani wanda yake ganin cewa yana da hali da zai taimaka, ya shigo cikin wannan kwamiti, domin aiki ne sadakatul jariya, domin taimaki 'ya'yanmu, leaders of tomorrow. A wannan aiki ne na lada, aiki ne na taimakon kai da kai, aiki ne na taimaka ma 'ya'yanmu.